Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na mai sauraro na, a yau ma ga ɗauke da wannan katafaren gida mai tarin albarka cikin ƙwarai birnin Kano mu ta Dabo, garin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan unguwa ta mu ta Hoto Endo da ɗan uwana, cikin wannan rukunin gidaje masu tarin albarka. Ka gansu, masha Allah tabarakallah. Dan uwana, gurin nan fa ko da kuɗin ka sai da rabon ka, dan uwana, cikin wannan rukunin gidaje masu tarin albarka, dan uwana. Wallahi dan uwa, gurin nan fararen makota ne hagun da dama, dan uwana. Ga kuma aiki da aka yi na gani na faɗa, dan uwana, wanda na tabbata kai da gani ka ce masha Allah tabarakar rahman. A gan shi ko? Ka ni kai na tsakanin da Allah gurin fiyaye mu har ga Allah, sai dai kai rashin kuɗi da babu, sai a ɗan yi haƙuri kafin Allah ya mallaka. Masha Allah, dan uwa, kaga wannan shine ban ɗakin farko a cikin wannan gida mai tarin albarka. Ka gan shi, wanda na tabbata kowa da kowa zai iya amfani da shi. Sannan ga gurin parking ɗin mota wadatacce, dan uwana, ga kuma rijiya da ruwa, ga wuta, ga tsaro, dan uwana, ga kuma ruwa, dan uwana. Kaga gida yayi albarka kenan. Sannan in ka duba ka ce ƙwarai guri fa yayi albarka. Sannan dan uwana, gurin yana ɗauke da tafka tafkan ɗakuna ciki da falo da kuma falle guda ɗaya da kicin na zamani, dan uwana. Ga kuma ruwa, tunda gidan baya rabo da ruwa, dan uwana, kuma unguwar ba ta rabo da wuta, ga kuma tsaro a cikin unguwar, dan uwana. Kaga wannan shine falon farko a cikin gidan, dan uwana. Ka gan shi ko? Wanda na tabbata dan uwa kar gida ka ce masha Allah tabarakallah. Kaga falon farko kenan, dan uwana. Ga kuma uwar ɗakin sa. Kaga uwar ɗakin sa, dan uwana. Kaga fara, dan uwana, ga uwar ɗaki, ga sararin sama ne da aka yi masa ado da kayan ƙayatarwa, dan uwana. Wanda nake ce maka, dan uwa, guri fa ba a yi masa zubin wasa ba, dan uwana. Ka gan shi ko? Dama na sauka ciki da falo da kuma falle guda ɗaya da kicin na zamani, da banɗakuna guda biyu, da gurin parking ɗin mota, da ruwa, dan uwana, da wuta, ga tsaro, dan uwana. Kaga banɗaki na biyu kenan, dan uwana, na wannan falon. Ka gan shi? Na ce maka guri fa ko da kuɗin ka, dan uwana, wallahi sai da rabon ka. A yayin da mai guri yake cewa yana buƙatar naira miliyan 2 ne da dubu 800 dindi, dan uwana, cikin hukuncin Allah. Ka gan shi ko? Naira miliyan 2 da dubu 800 dindi, dan uwana, ga wanda Allah ya huwa cewa, dan uwana. Kaga ɗaki na biyu a cikin uwar ɗakin kenan, dan uwana, afwan. Kaga uwar ɗakin kenan, dan uwana, wanda nake ce maka, dan uwa, gurin fa ko da kuɗin ka, dan uwana, sai da rabon ka. Kaga sararin samaniyar ta, dan uwana. Me neman ƙarin bayani sai tuntuɓe ma kan lambar mu kamar haka: 070 67 333411, dan uwana. Ita ce lamba wadda za a iya tuntuɓa ma kan wannan guri mai tarin albarka, dan uwana. Kaga kicin ɗin kenan, ga kuma uwar ɗaki, ga kuma falon ɗakin na uku kenan, dan uwana. A kicin ɗin, dan uwana, yadda aka masa ado da kayan ƙayatarwa. Sannan kuma dan uwa ya iya sa tanki a sama ya kai maka ruwa ko ina, ban ɗaki, kicin, ko ina, dan uwana. Sannan idan ya kuma ga uwar ɗaki na biyu, dan uwana, ka gan shi, masha Allah, wani katafare, wani dankarere, wani jamkarere, uwar iyakar tanadin ki kenan, dan uwana, a wannan guri mai tarin albarka. Kaga sirrin samaniyansa shi ma na ce maka dama, dan uwa, ba yi masa zaman wasa ba. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya kawo mai rabo da gaggawa. Na kuma ce mai neman ƙarin bayani ta tabi ma kan lambar kamar haka: 070 67 333411, dan uwana. Ita ce lamba waya da za a iya tuntuɓa ma kan wannan guri mai tarin albarka, dan uwana. Allah ya kawo mai rabo da gaggawa cikin hukuncin Allah, Allah ya tabbata kuma da alkhairi. Amma dai guri ya yi albarka, ka gan shi, dan uwana. Allah ya tabbatar da.